Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bonsoir les super étudiants, ‘yan uwa, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a tashar mu ta Makaranta TV wanda aka buɗe ta don ta karantar da ‘yan uwa harshen Faransanci. A gaskiya wannan darasin ba mu yi alkawari akan cewa za mu sake dawowa da shi ba, amma sakamakon ganin yadda muka ga mutane sun nuna nasu iyawa sani, to akwai zan ce kashi 50 cikin 100 sun fahimci darasin, kashi 100 cikin 50 ba su fahimci darasin da kyau ba. Kalmomin da aka ambata a ciki futur ne ko kuma présent ko kuma passé composé ne, ba su fahimci wannan darasin ba. To ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah za mu ɗan fahimtar da ɗalibai kaɗan a cikin wannan darasin. To kafin mu shiga cikin darasi kai tsaye, ɗan uwa, ina roƙon ka idan kai farko ne to kai ƙoƙari ka danna alamar subscribe, sannan ka ƙara danna kan ƙararrawa. Ta haka ne zai ba mu dama da mu da kai a duk sanda aka ɗora darasi a tashar nan mai albarka, wato Makaranta TV, wanda aka buɗe ta musamman don ta karantar da yawan harshen Faransanci, kai ma za ka kasance ɗaya daga ciki. On va commencer. Verbe écouter, kalmar sauraro. To mun ce j'écoute, j'écoute, ina saurare. J'écoute, ina saurare ko ina ji. Inda a Hausance ne duka ɗaya, amma akwai bambanci kaɗan. J'écoute la radio tous les matins. Akwai wanda suka ce wannan passé composé ne. Bai zama passé composé ba, bari in faɗa muku a Hausance ku ji. J'écoute la radio tous les matins. Ina sauraren rediyo kowace safiya, a dukkan safiya kenan. In kaman na ce a da ina sauraren rediyo kowace safiya, ya zama passé composé saboda da ne. J'écoute la radio tous les matins. Ina sauraren rediyo kowace safiya, wannan présent ne. Sannan a rinƙa lura, shi wanda yana magana kan passé composé, wannan A ba a barinta empty. Za a sa mata ɗigo ta sama, ko kuma akwai inda darasi zai kawo za a sa A da E da S. Da fatan an fahimta. J'écoute cette chanson quand je suis triste. Ina sauraron wannan waƙar a lokacin da ina cikin damuwa. A cikin ɗalibai akwai wani wanda ya rubuta a commentaire ɗinsa yake subhanallah. Haka ne, sauraron waƙa ba shi da kyau, amma kuma abin da nake so in sanar da ɗan uwanmu, saboda karatu ne, darasi ne ake yi. Yanzu da aka shigar da maganan chanson, ka gane cewa waƙa ce. Yanzu misali ka je wani guri a ce maka kana buƙatar waƙa, ka gan ka san sunanta waƙa, da baka buƙata sai ka ce no, no, bana son waƙa. Shi ne ma'anan darasi, ba wai idan an zo da abu lallai tabbas haka ba ne, a'a, kawai dai ana so a san waɗansu kalmomi ne. J'écoute cette chanson quand je suis triste. Ina sauraron wannan waƙar a lokacin da ina cikin damuwa. Shi ma présent ne. Cet enfant n'écoute jamais ce que je dis. Ça m'énerve. Cet enfant, wannan yaro, n'écoute jamais, baya sauraron abin da nake faɗa samsam. Ce que je dis, abin da nake faɗa. Ça m'énerve, yana ɓata min rai. Kaga shi ma wannan présent ne. Kaman kana magana da mutum ne ka ce wannan yaron baya jin magana ta san, amma in kaman ka ce wannan yaron da baya jin magana ta, passé composé ne. Amma ka ce wannan yaron baya jin magana ta samsam, baya jin abin da nake faɗa, kaga zahiri ne. Présent. Je suis allé en cours hier, mais je n'ai pas écouté. Kun ga wannan E tana da wasali ta sama. Écouter. Je suis allé en cours hier, mais je n'ai pas écouté. Jiya na je darasi amma ban saurara ba. J'avais trop de choses dans la tête. Ina da abu da yawa a cikin kaina. Da fatan wannan darasin ya fita muku fili. Ina mai tunatar da ‘yan uwa ku rinƙa kula da ƙarshen rubutu ko kalma idan ta zo. In ka ga wannan A da ɗigo tana magana kan passé composé.
In dai zahiri ne, wannan samsam baya zuwa da ɗigo, kaman j'écoute yadda kuke ganin sa nan. A duka duka yau darasin namu nan zai tsaya ba tare da wani ɓata lokaci ba. Na san darasin nan bai tsawo, kawai dai mun ɗan fayyace abin da ya ɗan shige mana duhu. Da haka ni ne naku Abdulmajid, ina ce muku au revoir au prochain cours.